Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da biyan malaman jami'a a Najeriya bukatunsu don janye yajin aikin da suke yi. 'Yan sanda a Zamfara sun kama mota makare da kayan abinci da ake kaiwa 'yan bindiga. Hukumar hana fasakauri a Najeriya ta ce sun kama ababen hawa 57 da aka shigo da su ba bisa ƙa'ida ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mata 'yan ƙasa da shekaru 30 sun fi saurin kamuwa da cuta mai karya garkuwar jiki a ƙasashen Afirka. Kanin labaran aka saurara, ga cikakkunsu tare da ni Yahaya Balafage. A yau muna 19 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Oktoba shekara ta 2022. Ga labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta fitar da naira miliyan 50 don biyan malaman makarantun jami'a ASUU alawus ɗin da suke bin gwamnatin a Najeriya. Hakan ya fito ne daga wata majiya daga cikin majalisar zartarwar ASUU bayan zaman da suka gudanar da cewa za a ba su alawus ɗin da suke bi. Sannan cikin labarin da jaridar Punch ta rawaito, ta bayyana cewa za a maida ci gaba da gudanar da ragamar ASUU zuwa ga majalisar da ke jagorantar jami'o'in gwamnatin tarayya a matsayin wadda za a dinga biyan ASUU alawus zuwa shekara ta 2024. Sannan gwamnati ta bayyana cewa za a ware naira miliyan 170 don ƙarin albashin malaman. Kuma gwamnati za ta ƙara ware naira miliyan 300 domin gyaran jami'o'i da ake da su a faɗin ƙasar. Sai dai a zaman da aka yi a kwanaki tsakanin ASUU da gwamnatin, bayan gwamnatin ta yi wa ASUU ta yi akan wannan lamari, amma a yau ake sa ran ƙungiyar ta malamai ASUU za ta yanke shawara game da lamarin. Ƙungiyar ASUU ƙungiya ce ta malaman makarantun wasu daga cikin jami'o'in Najeriya, sannan a bayyane yake ga 'yan ƙasa dalilin da ya sa ASUU ke yin yajin aiki akan wasu buƙatunsu da suke gabatarwa da gwamnatin Najeriya, wanda ba a samu an cimma matsaya ba game da biya musu buƙatun nasu. Hukumar hana fasakauri ta ƙasa Kwastam ta bayyana cewa za ta kama akalla ababen hawa 57 waɗanda aka shigo da su ba bisa ƙa'ida ba jihar Neja. Babban kwamanda na jihar Busayo Kadejo shine ya bayyana haka ga manema labarai a Minna a ranar Laraba. Ya ce akalla sun karɓi kuɗaɗen haraji sama da miliyan 50 a watan Satumba. Kadejo ya ce nasarar ta samu ne sakamakon ƙoƙarin da jami'o'insu suka yi a halin da ake kan aiki. Sannan an shigo da ababen hawa na ta hanyar da ba ta dace ba a ƙasar, dalilin da yasa suka yi kamun. Ya ci gaba da cewa jami'ansu sun bi wasu hanyoyi ne waɗanda ya kamata sosai ya sa aka samu nasarar. Kuma har ila yau ya ce hukumar ta samu nasarar samun wasu tsofaffin kayan abinci da kayan sawa da takin zamani buhu 70 da kuma fetur da kuma buhun shinkafa ta waje. Babban kwamandan Mr. Kadejo ya ce tuni suka ƙara ƙaimi game da sha'anin kayan kan iyaka ta yadda za su daƙile aikata miyagun laifuka. Shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya wato Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda take nuna alaƙarsa da Ganduje ta yi tsamani. Dauda Kahutu Rarara, wanda ya kasance mawaƙi ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje tun a shekara ta 2015 har kawo shekara ta 2019. Sai dai a jiya Laraba an jiyo Rara a cikin sabuwar waƙar yana ayyana gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da wasu kalamai na nuna adawa ga tsohon mai gidan nasa. Cikin waƙar wadda ya yi wa ɗan takarar shugabancin ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu, ya nuna alama Rara na APC a sama amma baya APC a Kano. Dama ba a yi mamaki ba game da ganin haka daga wurin mawaƙin, wanda tun lokacin da jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta fitar da sunan ɗan takararta wato Nasiru Yusuf Gawuna, bai nuna zai bi tafiyar ba, inda mawaƙin ya goyi bayan ɗan majalisar birni wato ɗan takarar gwamna Sha'aban Sharaɗa.
Sai dai jama'a da dama sun tattauna game da lamarin, inda wasu ke bayyana cewa dama wannan mawaƙi ya saba yin irin waɗannan abubuwan, inda a baya kirawo Shekarau da Kwankwaso da wasu kalamai. Masu kallon mu, kada a shafa, ana kallon labaran ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za a iya kallon ma ko ina ake ta adireshin mu na yanar gizo akan YouTube Mujallar Matashiya, Twitter ta Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, sai Facebook a Mujallar Matashiya. Za a iya turo da tambaya ko wani labari da ke faruwa a kusa da ku ta kan lambar waya kamar haka: 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo,
a farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To, barkanmu da dawa. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Zamfara ta bayyana cewa ta kama wata mota ɗauke da kayan abinci da ƙwayoyi haɗi da bindigogi waɗanda za a kai wa 'yan bindiga a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Muhammad Shehu, shine ya bayyana haka ga manema labarai a jiya Laraba. Shehu ya ce sun kama akalla mutane takwas da ake zargi suna kaiwa 'yan bindiga bindigogi tare da harsashai da shanun sata. Cikin mutanen da aka kama akwai Aliyu Mamuda da kuma Hauwa Usman da Hauwa Usman da Umar da kuma Idris. Sannan duk mutanen sun amsa cewa suna kaiwa 'yan bindigan kayayyaki. Waɗanda ake zargin an kama su ne akan babban hanyar Maru da ke karamar hukumar Gusau, kusa da dajin Dan Gulbi da Magami. Kakakin 'yan sandan ya ci gaba da cewa an kama waɗanda ake zargin ne tare da wasu ƙwayoyi kamar tramadol da allurar chloroquine, sannan akwai ƙwayoyin ezol da kuma kwalayen giya duk a cikin motar. Sannan kuma 'yan sandan jihar ta bayyana cewa za ta ci gaba da gudanar da bincike kafin daga bisani a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu. Kamfanin sadarwa na Microsoft tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayyar Najeriya sun sanya hannu akan wata yarjejeniya ta koya wa matasa miliyan 5 horo ɓangaren ilimin sadarwar zamani. Ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Isa Ali Ibrahim Pantami shine ya bayyana haka ga jaridar BBC a ƙasar Dubai lokacin da suka rattaba hannu a yarjejeniyar. Minista Isa Ali Ibrahim Pantami ya ce wannan horo zai taimaka matasan ƙasar tare da haɓaka tattalin arzikin ƙasar Najeriya da 'yan Najeriya, kuma za a samarwa da 'yan Najeriya guraben aiki a faɗin ƙasar Najeriya. Sannan ya ce wanda za a ɗauki aƙalla 'yan asalin ƙasa Najeriya miliyan 5 nan kusa za a fara gudanar da shi horon ta yadda matasa za su yi amfani da lamarin. A cikin rahotannin da muke samu, ƙasa Najeriya na yin gaba a ɓangaren harkokin sadarwa, wanda a makon da ya gabata sai da Najeriya ta shiga cikin ƙungiyoyin ƙasashen duniya waɗanda ke kan gaba wajen harkar sadarwar duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa duk tsawon minti 2 mace guda na kamuwa da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV, a faɗin ƙasashen Afirka. Hakan ya nuna akalla yara 4,900 ke kamuwa da cutar a kowane mako a shekara ta 2021 da ta gabata. Bayanin wanda ya fito daga Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka gudanar a ƙasar Tanzania a ranar Talata a matsayin ranar yara ta duniya. Kuma mafi yawan matan da suke kamuwa da cutar mai karya garkuwar jikin 'yan ƙasa da shekaru 15 ne zuwa 24, kuma yara matan sun shiga irin waɗannan haɗari ne sakamakon sanadiyar cutar corona. Dr. John Nkengasong, mai kula da cutar HIV na Amurka, ya ce idan har ana so a kawo ƙarshen matsalar cutar ta HIV, dole sai an Ƙara ƙaimi wajen inganta hanyoyin kariya da cutar tare da ilmantar da 'yan mata game da cutar. Masu kallon mu, duka duka a nan labaran na wannan rana ya zo ƙarshe. Madadin wanda ya sa na ku, Ahmad Murtala Ibrahim ya bala bai na karanto yake cewa mu kasance lafiya.